'Yar uwa, in dai magana ake ɗungurungum, wannan shine ɗungurungum na ci da kaza, sabon haɗi kenan. Saboda wannan haɗi nan duk wasu balabalai ne ake cewa ko mulamulai, su ne aka haɗa na kalolin magani a ciki. Dukan nan magani ne gaba ɗaya ciki. Ga kifi nan, ga me samfur ne, ana iya dafa shi da cicciɓi, ana iya dafa shi da nama ko kuma da duk wani kayan ciki haka. Haɗi ne sabo na ci da kaza, yana da kyau sosai don gaskiya. Don wannan haɗi kuma tsakani da Allah, a cikin magungunan da ke ciki waɗannan akwai mallaka a ciki, akwai mallaka a ciki, akwai mallaka mun dukiyarka, akwai zazzage aljihunka. Haɗi ne ɗungurungum, ko amarya za a kai ta yi amfani da wannan set ɗin, iya shi kaɗai ma ya wadace ta. Don saboda tsakani da Allah haɗi ne mai kyau, ya shafi abubuwa daban-daban a ciki. Sannan mai jego ma in ta haihu ta yi amfani da ko iya wannan, ko bata sai komi ba, to ta gama haɗa kanta. Ɓangaren na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, ko na gashi, ko na rage tumbi, dukansu akwai su. Akwai abubuwa kala-kala iri daban-daban, ko na ƙarfin maza, ko irin su mallakar ƙasa, ko irin na gashi da sauransu kala-kala. Ku gwada wannan sirrin, an gwada har kyauta wata taban akan shi, sai kun gwada. Babangida Aznira, likitan mata. Uwar gida, ga wani haɗi na hatsabibin saiti. Hatsabibin saiti akwai na sha ciki, akwai na matsi, akwai gumba, akwai daka, sannan ga na ci da kaza. Akwai na nono da na ɗuwawu da na infection da na mallaka da na farin jini da na rage tumbi da kuma na neman mijin aure da na gashi. Sannan ne akwai na ƙarfin maza, akwai na nono, akwai kala-kala na matsi wanda zai dawo da ke budurwa kamar baki taɓa haihuwa ba. Sannan ne akwai wanda zai gyara mace ya ƙara mata daɗi da jan hankali. Akwai na maza. To, ‘yan uwa, ga wani sabon sirri mai suna ɗan asali. Ƙarshen ƙololuwar gari kenan na ƙwarai na musamman, garin da in dai kina so nan take ki ga kin samu reaction, komi ya kan kama, kin ji kina tuɗa, kina bangula, kina malala, yanda kika san irin kogin nan ya bugo wata ambaliya. Gari ne na asali na musamman, kuma tsakani da Allah yana yi, garanti ne. In dai kin yi amfani da shi, to tsakani da Allah za ki ji daɗi. Yana da mugun kyau. Duk yanda kika ce kin bushe, kin lalace, to insha Allah in dai kika yi amfani da shi za ki ba da labari. Dan abu ne na musamman wanda an gwada shi, yana da kyau. Ɗan asali to ɗan asalin ne, tsakani da Allah yana yi compound. Sannan ne ta wannan bayanin ai ba sai na muku shi ba ko? Ai kun fahimta. To in mai gida lalatacce ne, ki ƙoƙari ki taimakai da wannan fannin, sai ki ga yadda za a yi. Don saboda sai ke gwada za ki gane. Ga kuma tsimin lahaula, tsimin lahaula, tsimin lahaula magani ne mai masifar kyau. Don wannan tsimin shi ma ina gaya miki yana baki fila da wando ma. Don saboda wannan tsimin in dai kika sha shi, kin taro filas ɗin mai gidan ki benan, kin taro match. Dan yana da bala'in bala'in kyau tsakani da Allah. In dai kin sha wannan tsimin lahaula, to kin rufe ƙofa ruf, sai dai mai gida ya zo ki dace da shi. Ina gaya miki, ki gwada shi. To gashi nan fa, ba mu gajiya da tallan wannan sirri saboda yana yi tsakani da Allah. Masu neman irin farin jini da mallaka ɗin nan ta mai gida, yanda za a karɓi kuɗi hannun mutum, saurayi ko mai gida, na karɓa kuɗi ne, na farin jini, mallaka, yana da kyau, neman mijin aure da sauransu duka yana yi. Ko samun zaunawa a cikin zuciyar mai gida, in kin amfani da wannan sirri kin riga kin wuce wannan matsala in Allah ya so ya yarda. Kin gan shi. Wannan sirri yana da kyau 'yar uwa, kar ki sake a baki labari, don sai wacce ta gwada za ta tabbatar da haka. Ko namiji ya yi amfani da shi zai likitar da mace, zai juya ta, ballantana mace ta yi amfani da shi kan namiji, ita da don ita an kai shi. Saboda haka sai an gwada akan san na ƙwarai. Ku gwada shi. Gashi nan. Kin jeru da tsohuwa koyaushe kunkurin kori ɗaya, ba aure 'yar uwa, ba farin jini, ga kinan ba mashinshini. To daure. Daure gwada ki ga yadda za a yi insha Allah. Gashi nan haɗi ne na musamman. Akwai sirrika kala kala, na nono ko na ɗuwawu ko na infection ko na mallaka ko na gashi.